A'a, ni gaskiya idan da yadda za a kawai ni a barni nan in ci gaba da rayuwata gaskiya. Amma ni ba zan iya auren ɓarawo ba gaskiya, saboda ba zai iya ci da ni ta hanyar halal ba gaskiya, ni ba ni son ɓarawo.
To wannan yarinyar iyayenta ne za su yi mata aure da wani ɓarawo wanda yake ɓarawon gawurtacce ne, kowa ya san shi a yankin. Ya ga wannan yarinyar ya ce yana son ta, idan iyayenta ba su ba da ita ba zai ɗauki mataki a kan ƙauyen gaba ɗaya. Iyayen suka ɗauki alkawarin ba shi ita cikin gaggawa cewa ranar Asabar ɗin nan mai zuwa za su ɗaura mai aure da ita ba tare da tana so ba. Har ma ya biya sadaki ya kawo kaya, iyayen sun karɓa ba tare da tana so ba. Ita kuma wannan yarinya ta ce ba za ta haɗa jini da ɓarawo ba. Babu dalilin da mutumin nan an san ɓarawo ne zai za a aura mai ita. Aka ce ta je ta same shi ta gaya mai ba ta son ta, saboda ana tunanin idan ta gaya mai zai kashe ta. Ita kuma yarinyar nan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta taɓa gaya mishi cewa ba ta son sa, ya ɗauki mabugi ya buge ta kamar yadda take faɗi har yanzu da ciwon a kafaɗarta.
Danganci hin ƙarhi ne, saboda ni gida ne ake so za a aura min bahillace, kuma bahillacen nan ɓarawo ne, kowa ya san shi, duk nan wajen ba inda ba a san shi ba. Shi ya sanya ni kuma na ce ba na son shi, aka ce to in je in gaya mashi ban son shi. Shi ya sanya ni kuma na gani a can dama baya, saboda ya nuna yana so na, na ce ban son shi. Ya buge ni har ya ji min rauni a kafaɗa, saboda yanzu sila haka ma hannuna baya ɗaukar kaya masu nauyi. Aka ce mani to in je in gaya mai da kanshi da kaina, ni kuma na ga ba zan iya zuwa in gaya mashi ba. Shi ya sanya kawai na yanke hukuncin gwanda in taho. Ai saboda yanzu duniya duk da dai ba kowa aka kasance aka zama ɗaya ba. In na samu wanda zai taimaka man ya taimaka man, idan kuma ban samu ba shi kenan. Haka Allah ke son ganina.
Ya sunan shi ɓarawon?
Sunan shi Babai.
Babai, a wanne ƙauye yake, a wane daji yake?
A nan ƙauyen unguwar Mazare.
A nan ƙauyen unguwar Mazare. Kusa da garin naku ne?
Eh.
To ke ina babanki?
Ni babana gaskiya ya rasu.
Allah ya mai rasuwa. ‘Yan uwan babanki ne suke so su yi miki haka? To yanzu ke me da ke ƙauyen kike so a yi ko me kike so a yi?
Labarin wannan matashiya labari ne mai cike da matuƙar ban tausayi, ban tsoro da kuma tur da Allah wadai. Kasancewar marainiya, 'yan bindiga da suka addabi al'ummar jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi da kuma Katsina, Kaduna da kuma Neja. Labarin cewa su tilasta ma iyaye sai sun aura masu 'ya'yarsu labari ne wanda ya kusan zama ruwan dare game duniya ga al'ummar wannan yankin. Wanda a kullum 'yan bindiga kan shiga ƙauyuka idan suka ga mace matashiya ko da matar aure ce, sukan tilasta ma mijinta ya ba ta, ya sake ta ko kuma su karɓe ta da ƙarfin tuwo su kashe mijin nata su je su ci gaba da lalata da ita. Wannan matashiya na ɗaya daga cikin irin waɗannan mata da suka faɗa cikin irin wannan halin ha'ula'i, wanda ta bayyana da bakinta dalla-dalla yadda ɗaya daga cikin 'yan bindigar da suka addabi yankinsu na jihar Katsina ya nuna maitarsa a fili na dolen dole sai iyayenta na riƙo sun bayar da ita gare shi ya aure ta. Wanda abin mamakin ma har wannan ɗan bindiga ya taɓa yunƙurin halaka wannan matashiya inda har ya ji mata a ga hannu. A lokacin da 'yan sa-kan jihar Katsina suka haɗu da wannan baiwar Allah, ta labarta masu dalla-dalla irin yadda take ji a rayuwarta, ganin cewa wannan ɗan bindiga ya sa ta gaba na dole sai ya aure ta. Ta kuma bayyana Irin yadda take ji ita kuma a halin yanzu na da ta aure shi saboda bai da aikin da yake yi sai satar mutane, ma'ana garkuwa da su da kuma aikata ba daidai ba, inda ta bayyana cewa zai ci gaba da ciyar da ita ne da haramun. Ga dai cikakkiyar zantawar wannan matashiya da wasu daga cikin jagororin 'yan sa-kai na jihar Katsina. Ga dai cikakkiyar zantawarsu da ita.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau ranar 23 ga watan 1 2024, Civilian JTF wacce take jihar Katsina, wacce take Huntuwa Local Government, wacce take ƙarƙashin Kwamanda Alhaji Ahmad Sarki, aka kawo wannan yarinya zuwa ofis ɗin Civilian JTF kamar haka. Wannan yarinyar an ganta ne akan wata hanya ta halaka kanta. Ta taso daga cikin garin Ɗan Musa, bata san inda za ta ba, ko ta rayu ko ta mutu, ko ma duk yanda zai faru da ita ya faru, sabida wani abu guda ɗaya da ke damunta. Wannan yarinyar iyayenta ne za su yi mata aure da wani ɓarawo wanda yake ɓarawon gawurtacce ne, kowa ya san shi a yankin. Ya ga wannan yarinyar ya ce yana son ta, idan iyayenta ba su ba da ita ba zai ɗauki mataki a kan ƙauyen gaba ɗaya. Iyayen suka ɗauki alƙawarin ba shi ita cikin gaggawa cewa ranar Asabar ɗin nan mai zuwa za su ɗaura mai aure da ita ba tare da tana so ba. Har ma ya biya sadaki ya kawo kaya, iyayen sun karɓa ba tare da tana so ba. Ita kuma wannan yarinya ta ce ba za ta haɗa jini da ɓarawo ba. Babu dalilin da mutumin nan an san ɓarawo ne za a aura mai ita. Aka ce ta je ta same shi ta gaya mai ba ta son ta, saboda ana tunanin idan ta gaya mai zai kashe ta. Ita kuma yarinyar nan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta taɓa gaya mishi cewa ba ta son sa, ya ɗauki mabugi ya buge ta kamar yadda take faɗi har yanzu da ciwon a kafaɗarta. Bayan ya buge ta, bayan ɓarawon ya buge ta, iyayen suka ce su dai ba su yadda ba sai sun ba shi tunda dai ya riga ya zo ya ce yana so. To inna abin ya ban mamaki, ɗiyar ba ɗiyarsu ce ta cikinsu ba, ɗiyar ɗan uwa ce, mahaifinta Allah ya mai rasuwa, mareniya ce. Yarinyar ta ce ita kuma da ta auri wannan ɓarawo ƙwanda ta fito duk halin da za ta tsinci kanta ta tsinci kanta, ko da kashe kanta ne ta kashe kanta. Ta zo a tashar mota tana so ta hau mota ma ba ta da kuɗi kuma ba ta san inda za ta. Bayan da an yi gaggawar ɗauko ta zuwa gurin Civilian JTF, aka ce ba a gane ma wannan yarinyar ba, muka yi mata magana kamar haka. Ta ma ba mu bayanai kamar haka, za mu yi magana da wannan yarinyar domin ta gaya ma duniya halin da ta tsinci kanta da halin da take ciki. Ke me sunanki?
Sunana Amina.
Ɗan daga muryarki, me sunanki?
Amina.
Amina wa?
Amina Suleiman.
Amina Suleiman. A wanne gari kike?
A Ɗan Musa, amma ba cikin Ɗan Musa nake ba zaune, ƙanwar babana ke cikin Ɗan Musa, ni ina ƙauye ne nan Marke.
Kina zaune a ƙauyen Marke. Da kike zaune a ƙauyen Marke, me ya faru da ke har kika baro gidanku?
Gaskiya ni wani abu ne wanda ake so a yi min wanda ni kuma gaskiya ba ni son shi, saboda abin ya danganci hin ƙarhi ne, saboda ni gida ne ake so za a aura min bahillace, kuma bahillacen nan ɓarawo ne, kowa ya san shi, duk nan wajen ba inda ba a san shi ba. Shi ya sanya ni kuma na ce ba na son shi, aka ce to in je in gaya mashi ban son shi. Shi ya sanya ni kuma na gani a can dama baya, saboda ya nuna yana so na, na ce ban son shi. Ya buge ni har ya ji min rauni a kafaɗa, saboda yanzu sila haka ma hannuna baya ɗaukar kaya masu nauyi. Aka ce mani to in je in gaya mai da kanshi da kaina, ni kuma na ga ba zan iya zuwa in gaya mashi ba. Shi ya sanya kawai na yanke hukuncin gwanda in taho Saboda yanzu duniya duk da dai ba kowa aka kasance aka zama ɗaya ba. In na samu wanda zai taimaka man ya taimaka man, idan kuma ban samu ba shi kenan. Haka Allah ke son ganina.
Ya sunan shi ɓarawon?
Sunan shi Babai.
Babai. A wanne ƙauye yake, a wane daji yake?
A nan ƙauyen unguwar Mazare.
A nan ƙauyen unguwar Mazare. Kusa da garin naku ne?
Eh.
To ke ina babanki?
Ni babana gaskiya ya rasu.
Allah ya mai rasuwa. ‘Yan uwan babanki ne suke so su yi miki haka? To yanzu ke me da ke ƙauyen kike so a yi ko me kike so a yi?
A'a, ni gaskiya idan da yadda za a kawai ni a barni nan in ci gaba da rayuwata gaskiya. Amma ni ba zan iya auren ɓarawo ba gaskiya, saboda ba zai iya ci da ni ta hanyar halal ba gaskiya, ni ba ni son ɓarawo.
To, wannan yarinya mai suna Amina ta ce ita gaskiya ba za ta iya auren mijin da yake ɓarawo ba. Jama'a, ku duba wannan magana, manyan jihar Katsina.